Farko muna istirja'i, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya sa muka istirja'i har guda uku, sanin mu ne cewa idan musiba ta sami musulmi, abin da manzon Allah ya ce shine mutum ya istirja'i. Ni da duk wani musulmi mun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa idan wata musifa ta afka maka, ka tuna ran da na bar duniya na koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wata musiba mafi girma a doron ƙasa irin lokacin da mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai yi sauƙi, ya zama ya fi komai arha wajen taɓa shi. Kamar yadda muka sha bayani cewa abu biyu ake yi a gane al'umma ta mutu ko har yanzu tana da rai: taɓa mutuncin littafinta, sannan taɓa mutuncin annabinta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zan yi bayanai ba dogaye ba, kuma zan buɗe layi, zan ba da dama mutane su yi kira don su faɗi fahimtar su da kuma ainihin wato ra'ayoyinsu. Na farko dai, ta fuskar wanda suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su faɗi baƙar magana a kansa, Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya faɗa mana cewa tsinuwar Allah ta riga ta tabbata gare su duniya da kuma ainihin wato lahira. Allah ya faɗi wannan a cikin Suratul Tauba, ya faɗi wannan a cikin Suratul Ahzab, cewa wanda suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to lallai tsinuwar Allah ta tabbata gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, wanda suka cutar da Allah suka cutar da manzon Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu duniya da lahira. Sannan wa a'adda lahum azaban muhina, ko ya musu tattalin azaba ta ainihin wato wulaƙanci. Shi yasa a aya ta gaba sai ya ce walladhina yu'dhuna almu'minina, waɗanda suka ainihin wato cutar da muminai maza da kuma muminai mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da abin da suka aikata ma, Allah ya ce faqad tamalu buhtanan wa isman mubina, to sun ƙirƙiri wato zunubi da kuma wato laifi babba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka yana daga ciki, bayan ka zagi annabi mu cutarwa ne gare mu, to cutarwa ne kuma ga Allah da manzon Allah ɗin. Sannan Allah ya yi magana akan munafikai cewa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya, akwai wanda suke cutar da manzon Allah, wa yaquluna huwa udhun, sai su ce annabi kunne ne, ta yadda annabi yana da kyakkyawar zuciya faɗaɗar da duk abin da ka zo ka faɗa masa, abin da ya bayyana gare shi sai ya karɓa, idan ba Allah ba ne ya saukar da wahayi ya ce ba haka kake ba. To wannan kalmar da suka faɗa ta cewa annabi uzun ne, kunne ne, Allah sai ya ce qul uzunu khairin lakum, annabi kunne ne na alheri gare ku. Saboda me? Yu'minu billahi, annabi yayi imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minina, kuma idan mu'mine suka kawo abu yana gasgata su. Sannan wa rahmatul lil ladina amanu minkum, sannan annabi rahama ne. Sai ya ce wal ladina yu'dhuna rasulallahi, wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lahum azabun alimun, to suna da azaba wacce take ainihin wato mai raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. So matsaloli sun faru, ni ban san abin da yake faruwa ma ɗazu, sai ina ganin wajejen bayan la'asar haka, sannan nake ta jin wai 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 ga abin da ke faruwa. Kuma yanzu duniya ta zara ido, za mu yi magana yanzu. Shin yanzu ƙimar annabi ce a gabanmu, ko alaƙar mu da fadar mai alfarma sarkin musulmi?
Duk wani musulmi da ke bi na yanzu ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba Shehu Usmanu ba ne ya raɓu da annabi, annabi ya samu daraja. A'a, Shehu Usmanu ne ya raɓu da manzon Allah ya samu daraja. So duk kowane irin mutum a doron duniyan nan, annabi yana iya haɗa mu da shi, sannan yana iya raba mu da shi. Wannan ita ce ƙa'ida babba. A zagin manzon Allah ya zama kusan abu ne da yake so ya zama ruwan dare, kuma wannan ya faru ne sakamakon irin hali na ko in kula da ita hukuma take yi wajen idan abu ya faru matakin da ya kamata a ɗauka ba shi ake ɗauka ba, tare da cewa ba ma goyon bayan ɗaukar matakin mutane a ɗaiɗaiku. Amma wannan matsalar yanzu idan ana so a warware ta, yaya za a yi a warware ta? Wannan shine tambayar da muke. A barin duba an gani kaman Profesa Makari, na taɓa saka bidiyon shi lokacin da irin wannan matsalar ta faru na taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ake yi. Ya fito ya ce duk wanda ya taɓa annabi, ya ce to ku ƙaddaman masa, kakku saurara masa da wani abu wanda yake da alaƙa da makamancin wannan. Gashi nan, bari in saka shi.
Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin teku na lafiya. Kar ku ƙara fatawar daga wajena. Duk wanda ya zagi janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kai shi lahira, daga baya a shirya a kai shi. Wannan shi ne, babu wani ba wani mataki.
Kun ji? To wannan fatawar da ya yi, a iya abin da za ka yi masa na kyakkyawan zato, ba magana ba ce ta cewa shi ɗan ta'adda ne. A'a, magana ce ta jin zafin abin da yake faruwa na ɗaya, sannan na biyu kuma ba tare da ita hukuma ta ɗauki irin matakin da ya kamata ta ɗauka ba. So akwai abubuwan da suka faru, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. A zan zo zan yi bayani dangane da matsayin mu, zan saka abin da ya faru, mutane za su ji yanzu. Bari sake saka wannan
Sama da mutum, kar ku ƙara barin wanda zai taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin teku na lafiya. Kar ku ƙara fatawar daga wajena. Duk wanda ya zagi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kai shi lahira, daga baya a shirya a kai shi. Wannan shi ne, babu wani ba wani mataki.
To kun ji fatawar da ya a wancan lokacin. Lokacin da Abdul Inyas ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, rigingimu suka taso, aka yi abin da aka yi a Kano, aka kawo shi nan garin. A nan masallacin Juma'a ina karatu kafin zuwan Malam Kabiru Gombe ya fara tafsiri shekarar da ya zo, na yi fatawa. Na ce din da aka ga Abdul Inyas a wancan lokacin a kashe shi, ni na sa shi, kuma rigimar zan ɗauke ta tun daga nan har gaban Allah. Wanda a lokacin akwai malaman da suka kira ni suka ce fatawar da na yi tana iya buɗe ƙofa ta ɓanna, ta yadda daga kan shi ana iya afka ma wani wanda bai ma zagi annabin ba, a amfani da wata wata, wanda na zo na ce na janye daga wannan fatawar a lokacin. So yana da kyau mutanen mu su gane, duk lokacin da wata matsala ta faru irin wannan, wani aɗifa ta ɗibe shi ya faɗi wani abu a irin wannan yanayin, to dole sai an yi wa mutum uzuri, tare da shi wannan bidiyon ba yanzu ya yi shi ba. So amma menene dalilin da ya sa Profesa Makari wannan magana? Dalilin shine ana yi ba a ɗaukar matakin da ya dace a ɗauka. So wannan shine matsalar abin da ke faruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi abubuwa guda biyu dangane da annabawa guda uku, sannan ya zo ya faɗa a kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Misali, idan muka ɗauki Annabi Musa, za mu ga cewa lokacin da Fir'auna izo, a sanda ake haifar yara ana kakkashewa, ana yin abin da ake yi na ta'addanci, mahaifiyar Annabi Musa tana cike da ainihin wato tsoro. A wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki da Annabi Musa ya ɗaga hannu ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa abu kaza. Da ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya ce Allah ka yi min kaza, sai Allah ya ce qala qad utita su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa an baka. Wala qad mananna alayka marratan ukhra, ai mun maka wata baiwa ta daban a lokacin da baka da abin da zaka iya biyan mu da shi. Wannan kai kake nema yanzu, sanda muka yi maka ba kai ka nema ba fa. Idh auhayna ila ummika ma yuha, sanda muka yi mahaifiyarka abin da muka yi mata wahayi cewa aniqi fihi fit tabuti, ta ɗauke ka ta je ta jefa ka a cikin me akwati. Faqad fihi fil yam, akwati wato in ta ɗauke ka ta jefa a cikin akwati, sannan ta ɗauke ka ta jefa ka a cikin teku. Falyulqihi al yammu bis sahili, teku zai ɗauko ka ya kawo bakin gaba. Allah ya ce akhudhu aduwwun li wa aduwwun la, maƙiyina zai ɗauke ka, maƙiyina maƙiyinka zai zo zai ɗauke ka. Allah sai ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, sannan na kawo soyayya, na jefa soyayya daga gurina, walitusna'a ala aini, dan a kula da kai akan idona, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ku duba ku gani ala aini, ku duba akan idan Allah subhanahu wa ta'ala da kulawarsa a kula da Annabi Musa. Wannan yasa mai kisan aka ɗauko aka bashi ajiya kuma aka hana shi ainihin wato kashewa. To don haka haka Allah Maɗaukakin sarki kuma yi wa annabi Nuhu. Ku duba ku ga manya-manyan jirage na ruwa, duwatsun da aka sako ruwan tufanu sama da ƙasa ruwa. Allah ya ce wannan jirgin tafiyar ta bismillahi majriha wa mursaha, ba inji fa ba komai, da an tashi kawai a ce bismillahi sai jirgi ya tafi, an zo a ce bismillahi sai jirgi ya tsaya. A suratul qamari Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana wannan cewa sun ƙaryata bawanmu, sannan suka ce mahaukaci ne, suka dinga bugawa annabi Nuhu tsawa. Kaddabat qablahum qaumu nuhin fakaddabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Fada'a rabbahu, annabi Nuhu ya ɗaga hannu ya kira Allah, ya ce Allah anni magalubun, Allah an fi ƙarfi na, an rinjaye ni, fantasir, Allah ka kawo mun agaji. Allah sai ya ce fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir, duk wani idan ruwa na sama Allah ya ce ya buɗe. Wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, sai ya ce wa hamalnahu, sai maka ɗauki annabi Nuhu ala zati alwahin wanda sai ce tajri bi a'yunina, jirgin tana guda akan idanuwanmu da kulawarmu, in ji Allah. Wannan jaza'an liman kana kufi. Ku duba ku gani. To yadda ya faɗa mu wa'annan annabawan, haka ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. To kada mutane su ɗauka wai idan da Allah ya sa akan annabi wajen bashi kariya wai yana da rai ne kaɗai. A'a, wallahi ko da annabi ibar duniya har yanzu idan Allah yana kan annabi wajen ba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya. Akwai a cikin littafin Ad-Durar Kamina wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wata kissa cewa wani arni an taru da arna ƴan uwan shi suna shan giya suna yin abubuwa, kawai a lokacin sai fara zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun san kare da mai kare a ƙa'ida ba a cika samun rashin biyayya ba, sai aka ga karen yana zullu, karen yana tasowa. Arnan da ke gurin suka firgita suka ce kai, wannan zullen da karen nan yake ba fa na lafiya ba ne ba. Suka ce ba na lafiya ba ne. To me zai faru daga ƙarshe? Da karen i ƙwato izo i samu mai shi i masa kata-kata. Ba don komai ba Allah i sallada karen shi akan shi saboda ya saki bakinsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana maganganu a kansa. Jama'a ba dogon karatu zan yi ba, amma zan ba da dama a buɗe layi. Wannan maganan zagin annabi ya faffaru.
An yi a Kano, an yi a can, an yi a can, an yi a can. A Sakkwatan kwanaki ya faru. Wanda ya faru a Sakkwatan aka yi haka, abin ya zo ya wuce, babu abin da ya faru. So mu abin da muke cewa shine mu ba ma goyon bayan ɗaiɗaikun mutane su ci gaba da ɗaukar mataki na hukuma, sannan kuma ba mu yadda ba ita kuma gwamnati ta zira ido ga wanda duk ya zagi manzon Allah ya ci banza. Ba mu yadda ba. So idan gwamnati na so ta rufe wannan ƙofar ɓannar, duk wanda ya zagi manzon Allah ya tabbata ya zage shi, to ta kamo shi ta hukunta shi. A yanzu ba annabi ba, ko ubana ka zo ka kashe yau, wake da haƙƙin gwamnati ta kamo shi ta kashe shi? Kuna ganin zai yi ƙasa ta zauna lafiya wani ya kashe ma uba ya dawo kana ganin shi ya zo ya gitta ta gabanka a ci gaba da zaman lafiya? So in bai yiwuwa wani ya kashe ubanka ya dawo ya zo a ci gaba da zaman lafiya, to kaga amma in wani ya kashe uban wani, hukuma ta kama shi ta abin da ya kamata, kaga ta hana gobe wani ba zai ɗauki doka ba. Amma irin abin da ake yau, wancan ya taɓa annabi, jibi wancan ya zagi manzon Allah, gata wancan ya zagi annabi, shi kenan an ci banza, babu abin da zai faru. Ba kuma wani mataki da ita hukuma za ta ɗauka na hukunta wannan dan gobe wani ya kiyaye kada ya yi. So a ni abin da na so, da matsalar nan ta faru, zan saka odiyon ita wannan yarinyar da aka ce ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ku ji, tunda cikin group ne na makaranta na ɗalibai, discussion ake yi, ana tuttura abu, ana tattauna. Wallahu a'lam, Allah kaɗai san me zai faru. Amma idan irin wannan matsalar ta faru, wanda suke da evidence a hannu, akwai hukumar makaranta, su bi matakin da ya dace. Wallahu a'lam, ba mu sani ba, ta yi wani abu ya faru na wani shi ma ya faɗa mata wata baƙar magana akan addininta wanda shi ya janyo ita ma ta reply ta mayar, wanda duk kaga bincike ne zai tabbatar da haka. Amma ina da magana ta fuskar fadar mai alfarma sarkin musulmi wanda zan zo in yi magana a kanta, wallahi tare da kowane irin girmamawa da mutuntawa da ƙaddarawa. Kowa ya san cewa gidan Shehu Usmanu yana da mutunci a gurinmu, amma gidan manzon Allah ya fi gidan Shehu Usmanu kima a gurinmu. Kowa ya san cewa Shehu Usmanu da zuriyar Shehu Usmanu suna da kima a gurinmu, amma wallahi manzon Allah ya fi kima a gurinmu saboda kowane mutum a duniya. Wannan ita ce. Bari in saka odiyon nata, mutane na san sun ji, bai kamata mu saka abin da dai, amma a babi na shaida ba yadda za a yi, shi yasa za mu ainihin wato saka. Bari mu saka mutane su ainihin wato ji abin da ke faruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu ya kuma kiyaye mu daga ainihin wato fitina. Allah ka tsare mu daga fitina. Allah ka tsare mu daga ainihin wato fitina. Ga abin da ya faru.
Holy Ghost fire, ba abun da zai faru. Holy Ghost fire, ba abun da zai faru da mu. Dole ne wasu abubuwan da ya kamata ku tura muna, ba wai an yi group ɗin ga don ture-ture abubuwan banza ba ne fa. An yi don pass you, in akwai test, in an bada assignment a tura, ba wai abubuwan banzan ga za ku ta tura muna ba. Manzon Allah ɗin me an bro ba.
Ga abin da wannan maƙiya Allah ta.
To kun ji kalmomin da ta yi amfani da su akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda irin wannan abun ya sha faruwa a ƙasar nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wajen zagin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So wallahi alam, ba za mu iya sani ba, tunda cikin group ne, ba mu sanya aka yi ba ɗalibai suka zo suka buɗe group a makaranta na ɗalibai, ya zamanto yana da alaƙa da musulmi da wanda ba musulmi ba. Ban san ya aka yi ba suka zo suna iya saka abubuwa na addini ainihin wa ciki. Kaga mafi ƙaranci a wataƙila ta yiwu akwai wani abu da ya faru, wani ya faɗa mata, ita kuma ta mayar da amsa akan wannan, duk yana iya faruwa. So amma lokacin da ta faɗi wannan maganar, a lokacin Abin da ya kamata a tunda akwai hukumar makaranta da duk wanda ya kamata su ɗauki abin wanda yake da hujja da dalili da shaida, idan irin wannan ya kamata ya bi ya faru, ya kamata ya bi matakin da ya dace na shari'a ta fuskar mafi ƙaranci daga hukumar makaranta zuwa jami'an tsaro, duniya ta san me ya faru kafin ɗaukar abin da ya shafi mataki. So amma abin da muke cewa daga ƙarshe, har yanzu matsayinmu shine ba mu yadda ba, ba ma goyon bayan ɗaiɗaikun mutane, domin in aka buɗe wannan ƙofar, wani bisa ga tuhuma ba bisa ga tabbas ba yana iya cewa wane ya zagi annabi, kuma a tabbatar masa da mataki na cewa kawai nan take mu kashe shi. Sannan cikin abin da ya faru na kuskure wanda ya kamata a gyara, kun ga shi annabin mu shi ya faɗa mana cewa wannan wutar ba mai yin azaba da ita in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. So ko da ta cancanci haka, bata cancanta ba kuma a ɗauki gawarta a ƙona da wuta, bai kamata a yi haka ba, yin hakan ba daidai ba ne. So abu ne guda biyu. Ita fadar mai alfarma sarkin musulmi, ni ban gani ba, amma 'yan uwa sun bani labari amintattu cewa ta fitar da takarda cewa waɗanda suka yi wannan abin a kamo su, sannan kuma ba ta da goyon bayan abin da waɗannan suka je suka yi. Wanda abin da fadar mai alfarma sarkin musulmi ya kamata ta yi abu biyu ne. Abu na farko, yayin da ta barranta kanta da aikin da waɗannan matasa suka yi na ɗaukar doka a hannu, to ta kuma barranta kanta dangane da matsayinta wajen wanda ya zagi manzon Allah, da kuma kira zuwa ga gwamnati cewa lallai in ana so a toshe ƙofar fitina, duk lokacin da wani ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, gwamnati ta tashi ta yi abin da ya kamata. So amma yanzu inda tana da rai, a ƙaddara babu abin da ya faru, ya tabbata ta zagi annabi, wannan zagin da ta yi ana nufin cewa shikenan ta ci banza, babu abin da zai faru? Ɗaya kenan. Sannan yanzu wanda suka je suka yi wannan aikin su ne yanzu akwai doka a kansu. Duk waɗanda a wasu gurare suka zagi annabi, wanzu wasu shari'o'insu suna nan ana yi, su sun zagi banza, su ba wata doka a kansu da za ta hukunta su. Wannan shine abin da muke so. Saboda haka muna so fadar mai alfarma sarkin musulmi, wannan abin wallahi matsala ta annabi abu ne da yana iya hargitsa mutane su da haɗin da duk tun ana kai ma wannan yarinyar farmaki. Yanzu lokacin duk da zai zamanto fadar mai alfarma sarkin musulmi zai zamanto ba za ta iya barranta kanta ba, ta yadda ba za ta yi abin da ya dace ba ta fuskar bayan ta ce ba ta goyi bayan ɗaukar doka ma a hukunta su, to kuma wanda duk aka same shi da irin wannan shi ma ya yi, lallai gwamnati ta hukunta. To zai zamanto watakila ba ita za a kai wa hari ba, tunda yanzu in an tashi an ce sai an bi waɗanda aka ji suke wannan, sai an kakkamo su, sai an hukunta su. To Allah ya kiyaye, fitina na iya faruwa, fitinar da daga nan ana iya kai farmaki ba wai ga wannan ɗin ba, a'a, gidan Shehu Usmanin ma da yake da kima, tunda matsalar nan ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi gidan Shehu Usmanu zai dawo bai da kimar da har wato zai dawo ta yadda mutane suna ganin akan annabi har gidan Shehu Usmanu suna iya kai mai farmaki, a lokacin da Shehu Usmanu bai da alaka da irin waɗannan abubuwa. Wanda haka muna kira zuwa ga ya kamata a yi ma al'ummar musulmi adalci, ta yadda mu muna faɗa ba mu goyi bayan matakin da yake na hukumomi ne, to a bar hukuma ta yi aikin ta ta fuskar in abu ya faru a damƙa mata. Ita kuma hukuma idan fa tana so ta magance ɓannan nan fa, ba za ta iya magance ɓannan nan ba sai in abu ya faru wanda suka yi ta hukunta su tukunna hukunci na zahiri. Yanzu ko kwanan nan na ji an ce a Bauchi wasu sun je sun kashe wata ƙaramar yarinya a shekara 4 bayan sun karɓi naira 150,000. Daga kisan wannan yarinyar Hanifa da aka yi, a lokacin da har yanzu aka je ana shari'a ba a ɗauki matakin da ya dace ba, daga ƙarshe za yanzu ba kun ga abin ya ci gaba da tafiya ma A ɗauki ƙaramar yarinya nan, a ɗauki ƙaramin yaro nan, a ɗauki a kashi. Amma inda a ce an yi abin da ya kamata, nan gaba idan wannan ƙofar ita ma aka barta, yau wannan ya ɗauki ƙaramin yaro ya kashe, mutane sun gaba a ma jibi wancan ya ɗauka. Da Allah gobe ran da mutanen gari suka ga ga wani an kama shi ya saci wani ƙaramin yaro ko ya kashe, da Allah za su jira hukuma ta zo don ta ɗauki mataki? Kun ga ba za ta jira ma, ba za su jira ma, saboda suna da yaƙinin ko an tafi gurin hukuma shikenan abin da ya sha banza, babu abin da zai faru. Wannan ita ce kiran da muke zuwa ga mutane. Da haka gaskiyar magana, muna kira zuwa ga wannan ɓangare tare da kowace irin mutuntawa da kowane irin takadiri. Duk wani mutum da muke ganin girmansa da mutuncinsa, wallahi mun fi ganin girmansa, mun fi ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sama da wannan ainihin wato mutumin kowaye. Naka muna kira kuma muna ƙara ainihin wato kira cewa muna kira, muna ƙara kira akan wannan ƙadiyya ɗin. Kiran da muke yi, muna cewa lallai ya kamata a ɗauki matakin da ya dace ta fuskar hukumomi, wannan ɓannar a tsaye da ita, ta yadda duk wanda aka same shi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to gwamnati ta hukunta shi idan ana so a zauna lafiya. Wannan shine kiran da muke yi a wannan wato janibin. A zan buɗe layin waya insha Allahu ba da daɗewa ba, don in ba da dama mutane su kira mu ji menene fahimtar mutane da ra'ayoyinsu. Amma idan na buɗe layin waya, idan na buɗe layin waya, idan na buɗe layin waya za a kira. Don Allah banda zage-zage. Na farko, kasancewa akan annabi ake magana sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, kasancewa abin yana da alaƙa, in zage-zage za ka yi, in duk maganar da za ka faɗa duk zafinta, in dai ba zagi za ka yi ba, to za mu tsaya mu saurare ka. Shehu Usmanu yana faɗa cikin mai ƙasidarsa ta Daliya da i, yana cewa: halli masirun nahwa taibata musri'an li azur qabla al-hashimi Muhammadin lamma fashar yahu fi akfaniha wa takammasha al-hujjaj nahwa Muhammadi قدرت أن حمل الدموع موبلا شوقا إلى هذا النبي محمد أكل المصاب بشوقه لما أرى ما لي لذيذ العيش دون محمد قد كدت شوقا أن أطير لقبره ما لي سرورا دون ذروة سيدي شمس الدهى تاج الهدى، شمس الهدى تاج الهدى بحر الندى لا خير إلا في اتباع محمد. Haka ya ci gaba da faɗa yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka wannan shine matsayin mu. Ba ma goyon bayan idan abu ya faru, matakin da yake na hukuma ne mutane su ɗauki mataki a hannunsu. Sannan kuma ita gwamnati da fadar mai alfar da koma wace fada, to wajibi ne a kansu su tsaya in wani ya zagi annabi su tabbatar an yi hukunci a kan shi. Amma in wani zai zagi annabi yau a yi a can, jibi a yi a can, gata a yi a can, ya ci banza, babu abin da ya faru, to ku kuka buɗe ƙofar fitina ta yadda ku hana mutane ɗaukar doka a hannunsu kuma abu ne wanda wallahi yana da wahala, sai dai idan Allah Maɗaukakin sarki ya taƙaita.